Sai yanzu nake gane cewa duk zagin da Wahabiyawa suke yi wa 'yan Shi'a ko Shi'awa, ashe ba da Shi'awan suke ba. Suna fakewa ne da Shi'awan, amma asalin manufansu shine mai Shi'ancin. Ina nufin wato Imamu Ali alaihi salatu wassalam. Idan suka zage mu, ashe ba mu suke nufi ba, a asalin aƙidar su suna nufin Imamu Ali ne. Domin kuwa duk abin da suke zagin mu da shi, to sun zagi Imamu Ali da shi. Kun ga kenan ashe zagin mu da ake yi asali ya samo ta wurin wanda muke bi. Kallon da suke masa kenan, shi yasa mu ma suke jifa mu da abin da suke jifansa da shi. Za ka tabbatar da wannan magana tawa da nake gaya maka ne idan muka saurari wannan bidiyon da ni da kai.
Kuma billahi la ilaha illa huwa, ba wai abin da yasa nake faɗi wannan magana, ba wai Malam Suleiman Adam faɗin shi da shi Sayyidina Abubakar munafiki ne yasa ni na yi fushi dan zo in kirkiro ƙarya kamar Sayyidina Ali ne munafiki ba. Ba wai haka ba, Sayyidina Ali munafiki ne. Ni na tabbatar cikin zuciya na Sayyidina Ali babban munafiki ne. Billahi la ilaha illa huwa, na tabbatar babban munafiki ne. Amma malumman mu ahli sunna ne ba su son mu faɗi tun na farko, tun wani shekara 1000 da ya wuce, su ne ba su son mu faɗi. Amma Suleiman Adam na son mu nuna ma al'umma cewa Sayyidina Ali munafiki ne.
Kun ji abin da yake cewa? Yake cewa har yana ƙara cewa malaman su ne ba sa so suna faɗa, malaman su ne ke sa su su ɓoye, amma asalin haƙiƙani Imamu Ali munafiki ne, Sayyidina Ali munafiki ne. Yake cewa kuma ya tabbatar da hakan a cikin zuciyar shi. Dama suwa suke hana su faɗi? Su ne malaman su, amma sun yadda Imamu Ali munafiki ne, kuma kallon da suke masa kenan. Kawai ba sa faɗi ne saboda malaman su sun ce musu kar su faɗa. Ɗaya kenan. Kuma sannan yanzu mu saurari wannan.
Samun haɗa tsakanin ɗan baffani da ɗan kawune da sauransu. Wannan shi ya sa ma Ali ta ƙoƙari ya bata addinin sa tun ma annabin yana raye. Haka nan a zamanin kalifofin annabi guda uku ɗin nan. Har ma dai ya ta ƙoƙari ya sa hannunsa don a kashe khalifa na uku, shine Usman. Kuma ya hura wutar fitina wanda ta sa duk aka kashe sahabban annabi da yawa a lokacin, saboda kawai kiyayya da yake nuna wa annabi da irin da yake wa annabi hasada. Dama munafiki ne, yana tare da munafukai. Shi yasa ya zamanto masu ikirarin cewa daga cikin kalifofin na uku duka babu wanda mabiyansa suka ikirarin shi Allah ne sai Ali ibn Abi Talib. Dama munafiki ne, yana koyi munafurci ne, domin dama addinin sa shine taqiya.
To kun ji abin da yake cewa. Yake cewa Imamu Ali munafiki ne, tantagariyar munafiki ne. Taƙiyya yake yi, dama addinin sa shine taƙiyya. Da wannan kalmar sai mu ce a taƙaice Imamu Ali ba sa ɗaukan sama matsayin musulmi, domin addinin sa shine addinin taƙiyya, ba addinin musulunci ba. Kamar yadda dai gashi nan kun ji Jalo Jalingo ya faɗa. Jalo Jalingo ko waye bai san shi ba, mu'tabari ne a malaman Najeriya na Wahabiyawa. Sika ne shi a wurin su. Da haka duk abin da ya faɗa haka aƙidar take, da gaske ne. Da gaske ne. Dama kuma shine ya wallafa littafi na tabbatar da cewa iyayen Annabi suna wuta. To ga abin da Jalo Jalingo yake faɗi. Yake cewa Imamu Ali munafiki ne. Taƙiyya yake, dama addininsa shine taƙiyya. To menene ma'anar munafinci? Shine abin da Allah ya faɗa mana a cikin suratul munafiquna: idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Wato masu wannan sifar su ne Allah ya kirawo da munafikai. To yau gashi sun sa Imamu Ali a cikin wanda wannan ayan take magana a kansu. A taƙaice Imamu Ali munafiki ne, addininsa shine addinin taqiya. Kaga kenan bai imani da Allah ba, bai imani da manzon Allah ba, yayi imani da taqiya ne, ba da addinin musulunci ba. Dan haka yana cikin idza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Wallahu ya'lamu, a ƙarshen ayat cewa innal munafiqina lakazibun. A taƙaice Imamu Ali munafiki ne. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu kuma sun ce addinin sa addinin taqiya ne. Kun ga kenan ba musulunci Imam Ali yake yi ba. Idan muka ƙara na da magana na farko da yake cewa dama manyan malumman su ne ba su so suna faɗa, amma haka abin yake, kuma sun ya tabbatar a cikin zuciyar shi cewa Imam Ali munafiki ne. Wato kun ga kenan ashe duk zagin da suke mana ba mu suke kallo ba, suna kallon Imam Ali ne. Domin ku kar ku manta an sami malamin Wahabiya wanda ya fito ya ce dama bakin mu ɗaya da mu da Yahudawa, duk abin da za a ga muna yi tsakanin mu, ko ya kai yaƙi ne, zaman lafiya ne, menene caca, duka wannan wasan kwaikwayo ne. Dama mun san akwai wannan. Ashe ba mu ake nufi ba fil azal, ana nufin Imamu Ali ne. Saboda idan har kana bin munafiki a munafincinsa, shin kai wane ne? Ba munafiki ba? To ashe dalilin da yasa ake ce mana munafikai kenan. Sannan suna cewa dama tun fil azal addinin mu shine addinin taqiyya, taqiyya muke yi, mu bayyanar da abin da ba shi ke cikin zuciyarmu ba saboda munafinci. Wannan shine taqiyya a wurin su.
To ashe ba mu suke kallo ba, Imamu Ali suke kallo. Saboda kai in kana bin mai addinin taƙiyya ka ce shi ne jagoranka, shi za ka bi, to kai ya sunanka ba mai bin addinin taƙiyya ba? Na biyu kenan dalilin da yasa suke ce mana masu addinin taƙiyya. Abu na uku kuma shine suna cewa muna zagin sahabbai. To tambayar da za mu yi muku kuma a daidai wannan gabar shine, shin Imamu Ali alaihi salatu wassalam sahabi ne a wurinku ko ba sahabi ba ne ba? Idan sahabi ne, kiransa da kalma, kiransa da munafiki zagi ne ko ba zagi ba ne? Hmm? Za ku iya ce mana ai ba zagi ba ne saboda gaskiya ce kai kuka faɗa. Wannan shine gaskiyar magana wadda abin da kuka faɗa kenan. Amma shi yasa ba zagi ba ne saboda gaskiya ce. To ina kuka samo wannan gaskiyar? Annabi ne ya ce Imamu Ali munafiki ne? Ko waye ya ce Imamu Ali munafiki ne? Mu dai mun san Imamu Ali, mun san Annabi ya ce Aliyu ma al-haq wal haqqu ma Ali. Ali yana tare da gaskiya duk inda yake, haka kuma gaskiya tana tare da shi. Sannan mun ji Annabi ya ce Aliyun minni wa ana minhu. Sannan mun ji Annabi ya ce la'utiyannar rayata gadan rajulan yuhibbuhu Allah wa rasuluhu wa yuhibbu Allah wa rasula. Allah da manzansa suna son wannan mutumin, kuma wannan mutumin yana son Allah da manzansa. Shin ta ya aka yi irin wannan mutumin da Allah ya ce yana son sa ya zama munafiki? Wannan shine tambayar. Ta ya aka ya zama munafiki? Sannan dama Annabi yana tufka da warwara ne a maganganunsa? Dama Annabi ya taɓa samun wani ya ce a lokaci guda wannan mutumin ɗan aljanna ne kuma ɗan wuta ne? Dama Annabi ya taɓa irin wannan magana? Ya ce kai ɗan aljanna ne, ya dawo ya ce kuma kai ɗan wuta ne. Dama Annabi ya taɓa irin wannan? To shin menene kuma zagin sahabbai a wurinku? Idan muka ce wane ya yi ma wane kaza abin da bai dace ba, mun ce daga cikin sahabbai akwai wanda sun kashe junansu, dukansu suna kan gaskiya ne ko suna kan daidai ne, ko akwai munafiki cikin su? Mun ce akwai sahabin da ya daki yar manzon Allah Fatimatu Zahra har a wajenta sai da ya karye, yadda ya sa ta yi barin cikin da ke jikin jikinta. Daga wannan dukan, daga jinyan wannan dukan ne Allah ya ɗauki rayuwarta. Mun ce wannan mutumin munafiki ne ko adali ne? Sai ku ji haushi. Mun ce munafiki ne, sai ku ce mun zagi sahabbai. Mun ce akwai sahabin da ya ƙwace gadon Sayyida Zahra salamullahi alaiha bai bata ba, wanda ta yi fushi da shi har ta rasu tana fushi da shi. Kuma a gefe guda Annabi yana cewa Fatimatun bid'atun minni faman aghdabaha faqad aghdabani, man ahabbaha faqad ahabbani. Wanda ya so ta ya so ni, wanda ya kita wanda ya fusata ta ya fusata ni. To shin da Sayyida Zahra ta rasu tana fushi da wani, kamar waye ya rasu yana fushi da shi kenan? Ba kamar manzon Allah ba kenan? To wanda manzon Allah ya rasu yana fushi da shi, shin munafiki ne ko adali ne? Dan aljanna ne ko dan wuta ne? Da irin wannan idan mun fito muna yin wannan bayani sai ku ce muna zagin sahabbai. Shin yanzu kiran Imamu Ali da munafiki zagi ne ko ba zagi ba ne? To ya kamata ya ƴan uwa musulmi mu buɗe idan mu, mu daina barin jahilai da wawaye masu tunanin duniya kadai suna wasa da hankulanmu. Mu dai mun san kawukanmu masu rauni ne kuma talakawa ne. To dan uwa, kar ka yadda kai bi babu a nan su gama wasa da hankulanka su ji daɗin duniya saboda hakan, kai kuma ka sha wahalan duniya, daga ƙarshe kuma sun lalata maka lahiran, ka koma lahiran kuma can ma wahala ta same ka. Ya kamata ka buɗe ido. Kun ji abin da na farko yake cewa dama malaman su, manyan malaman su ne suke cewa kar su faɗa su ɓoye. To dan uwa, in baka bincike, ta yaya zaka gane irin wannan munanan aƙidun da suke boyewa ƙarƙashin ƙasa, amma suke fitowa suna zagin wasu da abin da kuma su suke aikata shi? Allah ya sa mu dace.